Abu na biyu shine mutane da yawa suna so su kwaikwayi wasu mutane ga duk abin da suka ga suna yi. Da zaran an ga wane ko wance ya fara kasuwanci ko ta fara kasuwanci tana samun kuɗi, kawai sai kowa ya ce wannan kasuwanci ana samun kuɗi. Kowa ma sai ya shiga ciki ya ce shi ma zai je a dama da shi. Alhali kuma abin ba haka yake ba. Baka san irin ƙoƙari da mutum ya sa, irin kafiyar da ya sa, dagewar da ya sa wurin gina wannan kasuwar tashi ba. A inda yake zai iya zama kasuwanci, zai iya zama dama. Kai a inda kake ba lallai wannan damar ta zama kasuwanci ba. Yana da kyau mutum ya kalli asalin matsala a matsayinta na matsala a wurin da yake ko wurin da yake so ya gudanar da kasuwancin shi, sannan ya ɗauka. Ba wai abin da ya ga kawai wasu sun yi ba, ba tare da ya fahimci shin ana buƙatar wannan abin a wurin da yake ko ba wurin da yake ko ba a buƙata ba ya ce zai yi. Wannan ba ina son in ce idan wani ya kawo wata idea ko ya kawo wani tunani nashi na kasuwanci, shi kenan ya haramta kowa ya yi wannan kasuwancin ba. Wannan ba abin da ake cewa kenan ba. Abin nufi dai, kafin ka ce za ka kwaikwayi wani, to ka fara fahimtar abin da yake yi, ka fahimci shin akwai kasuwa, akwai buƙatar wannan abin a kai inda kake, sannan kuma ya me da me ake buƙata domin a gudanar da wannan. Dole ka nemi ilimin abin da duk za ka fara. Idan ka shiga ba tare da ilimi ba, to tun daga wannan ranar ka riga ka shirya faɗuwar wannan kasuwancin ne. Wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci. Abu na gaba wanda ya shahara sosai, mutane da yawa suna ba da shi a matsayin hujja ko matsayin uzuri da ya sa suke jinkiri ba su fara ba ko ba su samu dama ba, sai su ce ba su da jari. Ba su da jari. Rashin jari bai da alaƙa da dama ta kasuwanci. Abin da kake buƙata shine ka fahimci damar, ka fahimci menene asalin matsalar da kake son ka kawar da wannan kasuwar taka. Ka fahimci mutane shin suna buƙatar wannan abin ko ba su buƙatar shi. Idan ana buƙata, ya yanayin buƙatar su, abu ne na kullum kullum, abu ne na wata wata, ko ko abu ne sau ɗaya a shekara, ko ko abu ne na wanda yake zuwa daidai da yanayi. Wasu abubuwan ana buƙatar su ne a lokacin da wani yanayi ya zo ko yanayi ya canza. Akwai abubuwan da ana buƙatar su ne a lokacin damina. Akwai wanda a lokaci na zafi, wani lokaci ne na sanyi ake buƙata. So ma'ana suna da seasonality kenan. So dole mutum ya fahimci duka waɗannan abubuwan. Idan ya fahimci, ya samu ilimi akan abun, to sai ya zo ya yi nazari, ya duba ya gani shin ya buƙatuwar abin nan yake ga mutane, mutum nawa yake buƙatar wannan abu da yake so ya yi. Domin kasuwanci yana zama kasuwa ne kawai idan har akwai mutanen da suke buƙatar kayanka ko aikin da kake gudanarwa, kuma za su iya biyan ka akan farashin da ka ƙayyade. Idan sannan kuma guda nawa, mutum nawa ne yake buƙata. Domin akwai abin da lallai ana buƙatar shi amma mutanen da suke buƙata kaɗan ne. Idan ka duba abin da za su biya da yawansu, za ka ga cewa to wannan ba zai kai ka ko ina ba. Sai dai kawai ka fara da shi da niyyar daga baya ka faɗaɗa ko ka canza yanayin yadda abin yake, yadda wasu ma za su buƙaci abin, ko kuma ka kawo wani abu ka haɗa tare kana gudanarwa. So wannan shine abin da kake buƙata a farko, ba wai jari ba. Jari ba zai nemo maka dama ta kasuwanci ba. Zai dai iya nema maka dama ta zuba hannun jari. Amma fara kasuwanci, jari ba zai nema maka damar fara kasuwanci ba. Idan har kana da tunanin mai kyau, ka samu dama ta kasuwanci mai kyau, kuma ka tsara ta yadda ya kamata, to za ka samu jari ko da baka da kuɗi. Za ka samu mutanen da za su zuba hannun jarinsu su yadda da abin da ka kawo ɗin, kuma su tallafa a fara wannan kasuwancin har ya kai inda zai kai.